Gaskiyar magana akan rufe shafin Facebook, WhatsApp, Instagram da za a yi na tsawon sati ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shi ne zuwanka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ka yi like akan wannan bidiyo, mun gode. Kamar dai yadda jita-jita take ta yawo a kafafen sada zumunta kan cewa za a dakatar da WhatsApp, Instagram da kuma Facebook sannan da Messenger na tsawon sati ɗaya, wato kwana 7. Wanda ake ta yaɗa wani hoto, wanda wannan hoton da kuke gani shine hoton da ake ta yaɗawa kan cewa za a dakatar da Facebook, WhatsApp, Instagram, Messenger na tsawon sati ɗaya a duniya gaba. Kamar dai yadda kuke gani, wannan dai shine hoton da ake yaɗawa, wanda hoton ya nuna mai shafin Facebook ne ya gabatar da wannan cigiyar ko sanarwar da kansa a shafinsa na Facebook kan cewa za a rufe na tsawon kwana 7, wato tsawon sati ɗaya kenan, kuma za a rufe za ta fara daga jiya Laraba. To gaskiyar magana, a bisa binciken da muka yi, wannan hoto da ake yaɗawa sannan kuma da sanarwar rufe Facebook, WhatsApp, Instagram ba gaskiya ba ce. Kasancewar an ce ran Laraba, ga shi har yau Alhamis, amma kuma yana nan lafiya ƙalau. Wasu kuma sun ce har yau Alhamis ɗin za a rufe. Amma duk da haka dai ba mu samu cikakkiyar amsa ba wacce za ta tabbatar da wannan abin da gaske ne. Abu na farko shine shi kansa shafin nasa na mai Facebook ɗin, idan ka duba shafinsa na Facebook, wato Mark Zuckerberg, ba za ka tarar da wannan sanarwar da aka yaɗa ta ba, wanda hoton ya nuna kan cewa a Facebook ɗin aka yi sanarwar, amma idan ka shiga shafinsa ka duba a nan za ka ga ba a ɗora wannan sanarwar ba. To kun ga tun a nan za ka tabbatar da wannan labarin ba shi da wani inganci kan cewa za a rufe. Wato sanarwar ba sahihiya ba ce, kawai dai mai bi wasu ne suka shirya hakan. Sannan idan ka duba shafinsa na Twitter, nan ma ba za ka ga wannan sanarwar ba. Sai kuma bugu da ƙari, akwai manya-manyan gidajen jaridu wanda da zarar abu ya faru suke ƙoƙarin sanarwa. To daga nan ma ba a samu labarin rufewarsa ba, misali kamar BBC Hausa da irin su DW da sauransu, wanda muddin a ce ya tabbata da gaske za a rufe, to za ka iya ji daga ɗaya daga cikin waɗannan gidajen jaridu kan cewa za a rufe Facebook rana kaza da lokaci kaza. Da haka gashi ran Laraba suka ce a bayanin da kuma wasu zantuttuka ko voice da ake yaɗawa kan cewa za a rufe. To wannan duk ba gaskiya ba ne. Da haka yanzu za mu shiga shafin Facebook domin mu duba muku page ɗin nasa, mu nuna muku domin ku tabbatar da abin da aka faɗa ba gaskiya ba ne. Da haka da kun shigo Facebook za ku iya searching na sunansa, misali Mark Zuckerberg, gashi nan ma a nan za ku yi searching kamar haka yadda kuke gani. To ku duba daga nan za ku ga wani posting wanda aka yi kwana ɗaya da ya wuce, wato wannan posting kenan. Kun ga kenan babu wannan sanarwa. Sai wannan posting shi kuma kwana 2 da ya wuce, shi ma gashi dai ba irin waccan sanarwa ba ce. Sannan sai wannan posting shi ma kwana 2, wanda wannan rubutun shi yake nuna kan cewa ya ba da haƙuri ne akan matsalar da aka samu na Facebook, yanzu ya dawo aiki. To kun ga a cikin shafin nasa tun daga nan idan kuka duba tun daga ranar da abin ya faru har zuwa yau, babu inda ya ce za a rufe Facebook na tsawon sati ɗaya. Saboda haka wannan zancen ba shi da inganci, sai ƙoƙari ya daina yaɗa. Waɗanda suke tunanin za a rufe, to ba rufewa za a yi ba. Da haka ba ma ganin dai za a rufe, kasancewar bai sanar ba, kuma ya kamata a ce in zai a rufe mun ji daga wajensa. Da haka mai biyo nan abin da ake yaɗawa ba gaskiya ba ne. Allah ya sa mu dace. Na gode.